Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Fita. Dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited, domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Ni wallahi Barau haushi yake bani.
Allah.
Bai iya soyayya ba.
Wallahi ko ina zai iya.
Kin ga duk ranar da ya zo ya ganka da wani, wallahi bakin ciki kamar ya kashe shi, sai ya koma baya ibi dutse ya ta jifan ku da mutane.
Ai bai da mutunci kuma kin san wani abu?
A'a.
In ya zo yana bin ka kaki kula shi, in ya zo ya same ka a saitin mutane sai ya nemi ya jizga ka wallahi.
Ko ba haka ba?
To yanzu dai Barau yau da gobe ka san yanzu na san duk inda yake buya. Da haka kwantar da hankalinka. Zan je duk inda yake zan nemo shi.
Same shi yau da abin da za a yi a yi, tunda kaga ban samu mai gari ba kai na fara ga. To duk wani hukunci dai ku ne hukuma, ku za ku yanke.
Eh, gaskiya ne.
In ma siyar da kayan nan yayi ya faɗa min, ko ba haka ba ne ba, in ma biya na za a sa yayi, in kuma wani ya ɗauka ba aro ni a ji a karɓo min kayana. Zan haƙura in ɗau kayana in koma makaranta.
Wannan hukuma idan tana neman abin da take nema, idan ta ga ana mata walan-walan, to tana zuwa ne ko ta wani hali ta shigo ta duba ta ga abin da take nema yana nan ko kuwa.
To tunda kun shigo sai ku ɗauka ai.
Saboda haka Aikin mai gari nake yi.
Ku kama shi ku tafi da shi. Shi ne nake ce kama shi ka tafi da shi.
Bayan rashin san gaskiya fa sai bata. In ka ƙi gaskiya fa sai bata.
Iyayen ne suke tasowa da mutum a haka. Idan an yi hutu na makaranta sai a ɗan tunkuɗo yaran ƙauye. Eh, in suka zaba irin zuwa gona ɗin nan tun suna kai wa ma'aikata abinci, har a ce kwaɗin ciro ciyawa, har a ce a'a to nan gurin ku za ku ɗan nome shi. Kaga wahala ta ɗan saba da jikinka. Shikenan idan ka zo Allah ya kai talaka ne ba yadda za ka yi. Daman wannan tsohuwar wahala sai ka ɗan tunano baya ka san yadda ake ɗan abu na ɗin tafi da rayuwa.
Menene haka? Kai! Ya haka?
Gafiya ta na biyo.
Gafiya a cikin gidan nan?
Ko ba zan biyo ta ba?
Gafiya kuma a cikin gidan nan. Fi sabilillahi Barau.
In ma a ina ne, ina ruwanki? Me yasa ta shigo nan?
Dama an gaya maka nan ramin gafiya ne a cikin gidan nan? Barau, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni Barau, wallahi ka kiyaye ni.
In na kina kiyaye ki, me zai faru?
Amma gidan nan dai ba gidan zu ba ne ba.
In ba gidan zu ba ne, amma kuma ai gida ne da mutane a ciki. Ko ni ba mutum ba ne?
To gidan da mutane makabarta ce zaka ce ka biyo gafiya? To ko duka na zaka yi, Barau?
Wataƙila.
Ka da ken din? To da ke ni tunda baka da mutunci, ka da ke ni. Ka da ke ni nace. O to da ke ni.
Bata kama ba ne.
Wallahi Barau, abin da kake mana a cikin garin nan, amma zan je gidanku. Wallahi zan je gidanku.
Ki je dodon koɗin.
Haka kake, haka kace ko? Haka kace.
Wata ce daban ba ke ba ne?
Ni kake gaya wa haka, Barau? Da mutunci na da komai Barau a garin nan ni kake gaya wa haka?
Mutunci madara ne, in ya zube ƙasa shi kenan.
Haka kace ko? Haka kace.
Mutunci madara ne, in ya zube ƙasa shi kenan.
Bari ka gani, ai ni ma baki nake ba, duk abin da ya kamata ni da kai. Mara mutunci kai, shikenan mutum da gidansa ba shi da damar da ya sake a cikin gida. Gaskiya wannan yaro ni dai wallahi Allah ya addabe mu a cikin gari, amma wallahi gidansu zan je, bari in je, ba zan yarda ba wallahi sai na je.
To, bari mu wannan. Gani?
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, ga tabarma mana zo mu.
Za sai kin shimfiɗa tabarma ba.
To.
Kashe na kawo miki.
To.
Haka kurin?
Lafiya?
Yaron nan ba dama in nemi guri in zauna a cikin gida. Eh, da na nemi waje na zauna sai ya dinga bi na katanga yana leke. Gidan kallo ne na buɗe? Haka ake yi eh? Akan me?
Wani irin laifi?
Wani irin leke ne ma baya yi a cikin gidan nan? Ya dinga bin mutane katangun mutane yana zuwa yana leƙawa. Kun saki yaro satata a cikin gari yana abin da ya ga dama. Kai da gidanka ba ka da sirri kenan? Ni ba gidan kallo na buɗe ba. Da sinima ce ma sai a ce sinima na buɗe ba kuma gidan zu ba ne. Eh?
To, kin ga bewar Allah, dan Allah ki haƙuri, insha Allah ba zai ƙara ba.
Kun kama hanya kun saki yaro ya sake satata da shi sai abin da ya ga dama yake a cikin gari kun sa mai ido.
Wani irin an sake su yi haƙuri.
To gaskiya ko ku ɗauki ku yi masa magana ko kuma wallahi zan ɗauki tsauran mataki da hannuna.
A a a a.
Wallahi zan ɗauki tsauran mataki tunda mai gari yana gari.
Tunda Allah ya ki haƙuri, insha Allah ba zai ƙara ba.
Kun sa yaro ido yana abin da ya ga dama?
Bewar Allah, haƙuri nake baki, haƙuri nake baki, nace ki haƙuri. A'a.
Haka ake yi? Eh? Ko gidan zu ne?
Leka ki ba.
Da za a riƙa zuwa ana min leke-leke a cikin gida, to a gaya masa.
To ku ƙara tsayin katanga man kuma.
Ba zan ƙara ba.
Ha! Na ga ina bin ta salama so ke ki ɗaga min hankali, ki ƙara tsayin katanga, ki gaya mai gidan ki ƙara tsayin katanga. Ha'a, ha kurin an samun ɗan ƙwaya ɗaya an samun shi a gaba, dole in nima masa maganin baki. Aikin banza aikin wofi ha kurin. Ina ta binta alalama, ina ta binta alalama, he ihu take tana ɗaga min murya. To ta gaya mai gidan ta ya ƙara tsayin katanga, na ma fasa shara.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik.
Salamu alaikum. Haba Barau, abin da ka zo kuma kake min kenan in tafi gidanku in je in kai kashe in zo in samu kana min labbai Allahumma labbai, filin arfat ka min da cikin gidan kenan. Filin arfat ka min da cikin gidan, ina maka magana kana ji na. Wai Barau me kake ji ne eh?
Isasshe ake mayan da amsa. Wanda bai isa ba dai a bashi ta zuba ya kan yadda bata da zaki.
Kwarai ne Barau, ka isa. Ni ban isa kenan ka mayar min ba ko? To Barau, duk abin da kake ji shi nake ji. Idan ka raga min kar Allah ya raga maka. Ka ji yaro kai. Haka ake rayuwa eh? Ba ni da sukuni shikenan ni ka gama raina min wayo, ni kaɗai ce mace a cikin unguwan nan?
Wa ya ce ki lakato ni? Ke kika lakato ni?
Mene maka? Mene ma?
Da na biyo gafiya ta, me yasa ki shiga sha'ani na?
Gafiya makabarta ce a cikin gidan na da zaka ce ka biyo gafiya? Makabarta ce a cikin gidan nawa iyi?
Ki daina faɗan makabarta, sunan tsokana ta ne.
Ko kai ne makabartar kenan? Kai ne makabartar kenan. Ai ka ma zama makabartar. Wallahi ka zama makabartar asibiti baban larura. Kullum kai a cikin matsala kake.
Na yi abin da nake so.
Jifa ko? To Allah ya sa in je in samu ka fasa min randuna, duk abin da kake ji shi nake ji, saboda ni ba zan aminta da irin wannan abin da kake min ba. Haka kawai yaro guda ɗaya tilo ka ishi mutane a cikin gari, an sa ma ido kana abin da ka ga dama.
Kullum sai kara ɗi ba ka iya duka.
Dukan kake sha'awa?
Ina so mana, ke ma
To bismillah ni da kai. Yaro mara mutunci, ai wallahi da sai ka tsaya mu gani. Ni kuma da sai ka tsaya ni kuma in dake ka in ga wanda ya isa ya hana ni in dake ka. Wallahi da dukan ka zan yi. In dake ka in ga iya san raina abin da duk iyayenka za su yi su yi akai. Haka ake yi. Zaka ga gwalo, zaka ga gwalo, za mu haɗe da kai. To ai ga irin ta nan. Fito, ina kike? Ga irin ta nan. Yanzu yanzu da na fita daga cikin gidan da na kawo kashe. Yaran nan na kuma zuwa na je na same shi ya mai da min tsakar gida filin Arfat. Sai jifa yake min a cikin gida kamar mai jifa shedan, har da wani labbai Allahumma labbai. Bayyana min jifa cikin gida, shedan ne na zo na ajiye a cikin gidan kenan.
Gidanki nan dai akwai bishiya. Ta iya yiwuwa balbela ya biyo shine yake jifa ki, kuma ki tunanin ke yake jifa.
Bishiyar gidana bishiyar gidanku ce? Bishiyar gidana nace bishiyar gidansu ce?
To ni dai abin da dan gaya miki, ɗa dai na kowa ne. Yawwa. Ɗa na kowa da yake taya mu da addu'a. Ai ba za ki zo kina ta bambami ba.
Ai baya jin addu'a.
Akwai wanda baya jin addu'a?
Shi dai baya ji. Shi dai baya jin addu'a.
A'a, ko bar ke ganin shi akwai lokacin sa. Daga lokacin da ya daina yayi zai daina.
Haka ake yi.
Yanzu ya ku ta haƙuri.
Ka maida min gida har da wani labbai kallahumma labbai, yana ɗauka dutse hakan nan yana jefawa.
Ta iya yiwa shedan ya gano.
Shedan ne a cikin gidan nawa kenan.
To yi mana.
Kuke daure mai gindi. Ku kuke daure mai Kun kyauta.
Muke daure masa gindi to. Ke ni fa ban iya masifa ta ki ba yake tai.
Tun da mai gari a gari, in Allah ya da zan ɗauki mataki da hannuna.
Ki Ki ɗauka.
Sai na ɗau mataki da hannuna. Na tafi sai an jima.
Ki ɗauka. Ha kurin.
Yauwa, gara da Allah ya sa na game da kai. Saboda ka san wani abu, yanzu daga gidan su yaran nan nake. Barau. Yanzu daga gidansu nake. Na je na kai ka shedi. Saboda yaron nan ina zaune a tsakar gidana ba yanda nake. In waiwaya katanga sai na ga yana min leƙe. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na wanke kafata na je na sami iyayen shi na kai musu kashe. Ina dawowa daga kai kashe, ƙofa gidan na ban karasa ba, sai na ga ya mayar min da ƙofa gida cikin gida filin Arfat, yana jifa yana labbai kallahumma labbai.
Barau.
Barau.
Kin je kin faɗa wa mai gari?
Ban je ba, yanzu gurin mai garin zan je.
To daga nan kar ki je ko ina. Ki biya ta gurin mai gari ki gaya masa. Kina zuwa gurin mai gari ki gaya masa, ki ce ga abin da Barau ya miki. Ni kuma daga nan ba inda zan je, zan tafi neman Barau. Duk inda yake sai na zaluko shi.
To.
Eh.
Shikenan.
Daga nan zan tafi neman sa, duk inda ya shiga zan nemo shi.
To.
Idan na dawo na kawo shi gurin wajen mai gari, to shi kuma sai ya san yadda zai da shi.
To shikenan.
Eh, ki kwantar da hankalinki.
Shikenan.
Kin ga daman in kin faɗa mai gari ni ma na tafi neman sa. Daga baya na ga mai gari gashi gashi ya san da magana.
To shikenan, nagode.
Yawwa, yawwa.
Allah ya taimaka. Nagode.
Kamar yaran nan, yaran nan, yaran nan, yaran nan. Baro ina jin wallahi yaran nan sai an karo mana bataliya 19. Duk yadda za mu yi da shi sai mun yi da shi. Duk inda ya shiga ma sai mun zaluko shi a garin nan. A'a, kawai halitta ɗaya ta addabi mutum miliyan ko in ce mutum 1000. Haba, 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 haba Barau, haba Barau, haba Barau. Kai Barau, baka jin tunanin mutane, bakin mutane. Allah san barka ai yafi a ce Allah wadare. Haba Barau, haba Barau. Tun mutane suna kan layi har ka ma su fita daga layi. Allah haɗa mu da kai.
Shi yasa ni kaga duk abin da nake so in yi mai gari, nake so a ɗauki mataki, duk abin da zan yi nake bin disa, saboda ita dama dan haka aka halicci hukuma. Amma ba zai yi ba yaron ne ya maida mana gida kamar kasuwa. Duk abin da ya ga dama shi zo ya riƙa yi a ciki. Wallahi ko a ci gaba da ɗaukan mataki, ko kuma gaskiya kada wata ran ni in je in ɗauki muciya in doke musu ɗan mutane a riƙa cewa na ɗauki mataki da kaina.
To yanzu dai ki haƙuri. In Allah ya da tunda Allah ya sa kika kawo fada, za a share miki hawayenki. Kuma ba ma ɗan 'yan doka ba, ba ma ɗan doka ba, 'yan doka zan tura su kamo shi. Shikenan ni yanzu a garin nan Barau ya mayar da sarauta ta zama ta ƙararsa kenan.
Yaro ai shedani ne. Shedani ne ma. Wallahi shedani ya zama. Haka kawai.
Da Allah dai ki haƙuri. In Allah ya dabu kuma za mu san matakin da za mu ɗauka a
To shikenan, nagode. Nagode.
To a sauka lafiya.
Eh, nagode.
Mai gida.
Amarya.
To fa abin fa ya fara wuce gona da iri. Domin abin Barau fa ya fara wuce tunanin mai hankali. Domin yanzu Barau ba ya fice yake ba. Leƙe yake ta katanga yana leƙa matan makwabta. Ina naɗa shirgi kenan zan yi shara sai ga mata da shigo, na ce mata gata kuma ta ce ba zama ta zo yi ba, kashe ji ta kawo. Na ce me ya faru? Ta ce Barau tana zanna kawai Barau sai na leƙa ta a gida. Na ce Barau ɗin? Ta ce in. Na ce to dan Allah ki yi haƙuri, inda take shiga dai ba nan take fita ba, ni ma har na fara fusata dai na mun dai mata haƙuri ta tafi. Na shiga ɗaki kenan ina nan naɗe kayan cin abinci ina ebewa, kawai hin ta ce ina kike, ina kike, ba sallama ma. Na ce mata ya aka yi? Ta ce to yanzu ta koma ta da ta zanna kenan akan shimfiɗa. Sai ko Barau ya fi auno jifa wo yana labbai Allahumma labbai kamar shedan. Na ce Barau ɗin? Ta ce in. Na ce ta iya yiwa gidanki ko akwai bishiyar kuka ne yake jifa? Ta ce ita gidanta ma babu bishiya. Na ce babu bishiya? Ta ce eh. Na ce to ki haƙuri, ba za a ƙara ba. A'a, ita idan aka ƙara za ta iya kaiwa mai gaban mai gari, waye ya mutu wa maganganu dai yadda take shiga dai ba nan take fita ba. Nan dai har na fusata na shiga ɗaki na ce to bari ki ga, na je na ɗauko muhuci da ta dawo da aka rarrarinta mata muhucin nan.
Ƙarfin hali.
To ai na ƙarfin hali ne, amma dai na san abin da Barau yake ba kyauta yake yi ba. To amma abin yana yin yawa ne kullum kullum kullum. Shi isa na ɗanyi haka wai na ɗanyi burga, amma abin ya amin ciwo, ni ma da ni aka yi ba zan ji daɗi ba. To dai ka ji halin da ake ciki dai mai gida, yanzu me la abin yi?
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ni saboda jin ƙarar Barau kunnun nan na hasan gaji da shi tun ina ɓacin rai, tun jini na na ce kan jini na mai hau. In ji kawai in yi addu'a, in ya so in ji me mafita. To zikin san ni ba wani abu nake gudu ba. Idan yaron nan fa yayi wasa, magana za ta fi gaban mai gari. Kuma idan aka kai shi gaban mai gari, mai gari ba abin da zai yi illa iyaka ya haɗa ɗansa ɗan dokan nan nasa, ya je duk inda ya gan shi ya banke shi, ya tumurmushe shi, ya je kwantar da shi a gaban mai gari. Kuma shi kasan duk mai gari, shi mai gari a duniya abin da yake so irin ya ƙasar ta zauna lafiya. Ba ma mai gari ba, ni ma kaina so nake gida na zauna lafiya. Ba wanda ko baya neman zaman lafiya. Amma kai yau ka ce, gobe ka ce, jibi ka ce, ka taɗa ɗiba mutane magana.
Mai gida, to ban tsaron numfashinka ba. Ka ga nan inda nake zannan nan?
Eh, eh, eh,
Nan wajen? Inda kake zannan nan? To ina zanna kenan da kujerar nan a nan wajen. Ina tunanin ina saƙa ina warwarewa akan halin da Barau yake ciki. Nan ko ɗaga kan nan da dan yi sai ku na ga ɗan doka a tsaye a inda nake nan.
eh, eh.
Kaga wajen zaman nan nawa? To a nan ɗan doka ya ina zanna a nan wajen, shi kuma nan ɗin da na zanna, to a nan ɗan doka ya zo har cikin gida ba sallama, kawai sai na ji ina yake, na ce waye?
Ya shigo min gida?
Ya ce Barau. Na ce gyaɗa ce Barau ɗin, balantana in zuba shi a aljihu. Ina yake? Na ce ɗauke shi tunda ka gan shi. Yadda yake shiga ba nan yake fita ba. Na ce shi mai garin ne ya turo ka zo ka same ni a cikin kowane hali ka burmo min gida? Na ce addini ma ai ya hana ka shigo gidan matar aure ba sallama ba neman izini kawai wai ai doka ta ba da izinin idan ana neman mai laifi kawai a duk halin da aka shiga a je kawai a shiga gida. Na ce a'a, na ce ba zai yiwu ba mai gari ƙwarai kamar ganin idonka.
Abin da ya ce kenan. To tun da hukunci a hannunsa, ya keta min haddi ya shigo min cikin gida, bai san wani matsayi zai sami iyalina ba. Magana ta gaskiya, ni ma zan je gaban mai garin in shiga da tawa ƙara. Domin ba inda aiki ya ba da hurumin cewa idan ka zo kai tsaye ka shiga cikin gida. Sai dai kawai illa iyaka na san cewa in har abu ya ta'azzara, ana ba ma'aikatan 'yan doka, 'yan sanda wata takarda da bature ke cewa waranti. Idan ka samu wani takarda sai ka shiga cikin kowane lungu da saƙo a cikin gidan mutum, ko ƙarƙashin gwamnati ma ka shiga bincike, an baka dama.
Na ce har nan fa muka fara iya min haka haka yake min da kulken nan, wannan kulken da ya tsole min. Na ce kar ka yadda ka tsole min ido. Ya ce a aikin mai gari yake yi da haka su a ko ina in mai laifi yake da su je su neme shi su kawo shi. Na ce to yanzu ya ka kama shi tunda mai garin shi bai san matar aure ba, bai san kuma aure ba. Na ce ko da yake ba laifinsa ba ne, ina ga mai garin ai bai da aure ne shi yasa.
Ya a matsayin kima na mata aure mai biyayya, wannan da yake banni da shi matsayina ne, ni aka ketawa, kuma ina da damar da zan je fada In har ba takarda ta aka ba mutum ta ya shiga gidan mutum ba, sai ka ce wanda ya kisan kai.
Na tsaya mai gida, na tsaya, na tsaya.
Fitina dai na yadda ɗana fitinanne ne, ya addabi mutanen gari, ya fitini mutanen gari. Ni har kullum fa in kika min ƙarar Barau, kasa kunne nake in ji wai ko katanga ko cikin gida haura mutane zai ɗau wani abu.
Ai tunanin su sun da Allah ya maka kangararren ɗa shikenan, ko mu ma hakan muke. To ba haka muke ba, ma mun san addini, mun san shari'a.
Ki san duk lokacin da kika min ƙara, duk lokacin da kice Barau yayi, tsoron da nake ji daga jifan da kika ce ɗauka kice mun ya haura katanga.
Bai haura ba. Jifan ne dai.
Allah ya tsare mana haka.
Ni kan jifa ma na tunanin wai ko balbela yake biyo ishe gidanta ma ba bishiya.
To Allah zama gatan mu. Allah shirya mana shi.
Amin. Ka ji dai halin da Barau yake ake ciki a ƙasar nan da Barau a garin nan.
Ah, ɗan doka.
Yes.
Duk inda Barau yake, ka je ka kawo mashi, kai ma jina-jina kafin ka kawo mashi.
Jina jina.
A ƙarƙashin mu kake aiki, don haka umarnin mu za ka bi.
Turan ke daɗi.
A hanzari ba gudu ba. Wato yaron ka Barau, ina so ka tabbatar, ka daure, ka ciji, ka jajirce sosai. Duk yadda za a yi komai rintsi, idan ya dawo gidan nan ka gaya masa, ka bayi shawara, ka bi da shi ta siga irin ta iyaye wanda suke wa ɗansu, ya tabbatar ya kai kansa gidan mai gari.
To me kuma ya yi wa ɗan na me ya samo?
Mai gari.
Eh.
To sharaɗi.
Aha.
Kuma doka.
Aha.
Kuma oda.
Ina sauraron.
Kar ta faru a ce ba a sani ba. Kuma kar ta kasance ki ce ba nan aka yi.
Amma za ta faru ba, Barau.
Kar kuma a yi abin da ban ce a yi ba. Takwara nake so a yi mini.
Teme?
Takwara.
A ina?
A nan.
A gidan nan?
Mm.
Ai ko baka isa ba. Wallahi.